أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لملة المحمدية، الذي لم يزل بنا رؤوفا رحيما، والصلاة والسلام على ابن الذبيحين سيد الكونين والثقلين الذي باتباعه تنال بركة الدارين، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا النفس والنفيس لإعلاء دين الله الحنيف، وعلى من اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Alhamis, a inda muke 19 ga watan Rabi'ul Awwal, wata ta uku kenan daga cikin watannin, wata na uku daga cikin watannin addinin Musulunci, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442 daidai, wanda ya dace da 5 ga watan 11 mai suna Nuwamba, ƙaddarawar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama zuwa yau shekara ta 2020 daidai, a inda muka haɗu a wannan masallaci na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gire, ciki kuma a cikin kuma headquarter Gire ɗin, ƙaramar hukuma ta Gire, cikin jihar Adamawan Najeriya, saboda gabatar da darasi akan shugabanci da kuma matsayin bijirewa shugabanci, da ma al'amuran da suka faru na warwason kayan hukuma da ta al'umma. Tilas ne idan an taɓo wannan babi sai an yi magana akan shugabanci. Babu shakka ayoyi da dama cikin Alƙur'ani sun tabbatar mana da cewa shugabanci umarni ne daga wajen Allah Maɗaukaki, wanda kuma ya ɗora akan dukkanin halittu, ba ma sai mutane kawai ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana ƙarara cikin ayoyin Alƙur'ani cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula," sai ce, "wa ulil amri minkum." Ya ku masu imani, ku yi ma Allah biyayya kuma ku yi wa manzon Allah biyayya da masu ba da umarni daga cikinku, da masu shugabanci daga cikinku. Idan muka duba a cikin Alƙur'ani, ba mutane kawai ke shugabanci ba, saboda duk wata halittar da ba ta da shugabanci, to al'amarinta baya tafiya daidai. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a can cikin Suratul Namli ya tabbatar mana da cewa hatta tururuwa suna da shugabanci, inda Allah yake cewa, "Wa qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimana wa junuduhu wa hum la yash'urun." Ita shugaban tururuwanni take ce da turuwanni, "Ku shiga gidaddajinku, saboda kada Annabi Sulaimanu ya tattake ku da shi da rundunansa, alhali su ba su san ma sun take ku ba." A nan a tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya nuna mana cewa ta saka jami'an tsaron cikinta, sai ya ba da misali kamar 'yan sanda suna bubbuge duk wanda yake da taurin kai ya ƙi ya shiga da wuri, suna kora shi domin ta kare lafiyarsu. Har ila yau mun duba mun gani zuma, Allah Madaukakin Sarki ya ba da labarin ƙudansa a cikin Alƙur'ani, Suratul Nahali, cewa su ma suna da wannan. "Wa auha rabbuka ila nahali an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas." Allah ya ce Ubangijinka ya yi cusa umarni, ma'anan ya yi wahayi kenan, zuwa ga ƙudar zuma, cewa ki riƙe ko ki riƙa daga jikin duwar watsu, kogon duwar watsu, da na itatuwa, ki riƙi gidajenki a wannan wuri. Ma'ana, an ba su umarni su tafi bisa shugabanci, gidajensu ya zama a duk wani abin da yake da logo wanda za su iya shiga cikinsa su zanna. Sai kuma ya ce, "Wa mimma ya'rishuna," da ma duk abin da za ku iya ginawa, to ku riƙe shi ya zamanto muku gida, ku gina ku shiga ciki. "Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula." Ki ci duk wani ɗan itaciya an baki dama, ma'ana daga furen wannan itaciyan ku tsotsi ruwan, babu laifi. Sannan ku bi hanyoyin da Ubangiji ku ya shimfiɗa muku a sararin samaniya, babu wata damuwa, Allah ne ya yarda muku haka.
To wannan ya tabbatar mana da cewa halittu da dama suna shugabanci. Annabi Sulaiman alaihi salam a lokacin da ya nemi alhuda-huda bai gan shi ba, ai kira yayi ga shugaban mayaka na sama na tsuntsaye, sarkin tsuntsayen gaba ɗaya aka kira, shine Mikiya. Yake ce da shi, ina alhuda-huda yake? Mikiya ya tafi ya bada umarni aka nemo shi cikin zuriyar tsuntsaye baki ɗaya babu. Aka bi zuriya zuriya ba a gan shi ba, ya dawo ya ce bai gan shi ba. Sai ya ce to ka nemo shi. Idan ya dawo nan bai kawo hujjar da ya sa ya tafi ba, ba tare da umarninmu ba, to sai mun azabtar da shi da kisa, ko kuwa mu fige shi gaba ɗaya mu shanya shi a rana, duk dai kisan ne, ko kuwa ya zo da hujja. Nan take aka ce Mikiya ya ba da umarni ga waɗansu tsuntsaye da ake kiransu uqab, da Hausa ana ce da su gaggafa, gofeje kenan da Fulatanci. Suka fire suka yi sama, sai da suka ɓace ganin idanun mutane, sai suka hango alhuda-huda can yana dawowa. Suka taho a guje a matsayinsu da manyan sojoji, suka iso suka kewaye shi da nufin za su cake shi da faratu su kai shi da ƙarfi, don an ce su kawo shi ko da rai ko ba rai. Amma wanda ya fara isa kansa, kalmar da alhuda-huda ya gaya masa shine, as'aluka billazi qawwaka alayya wa aqdaraka alayya illa ma rahimtani. Yace ina haɗa ka da Allah da ya baka ƙarfi fiye da ni, ya baka ikon iya cutar da ni, bani iya kare kaina gare ka sai in Allah ya kare ni, ina roƙo ka tausaya mini. Wannan tsuntsu da jin wannan suna na Allah da haɗa shi da Allah da ake da sanin girman Allah sai yayi turus. Sai ya ce kai tonka, ina ka tafi yau gashi ka bar mu ba mu samu yin sallah ba, ana neman mai nuna ruwa baka nan. Kuma ga abin da Annabi Sulaiman ya faɗi a kanka, ya ce ba dai ya ce in na taho da hujja ba, ya ce to zan tsira. To wannan ya nuna mana akwai shugabanci hatta a zuriyar tsuntsaye. Saboda haka ba zuriyar da ba su da shugabanci. Daga ciki mutane nasu sai ya fi na kowane irin halittu tsari, saboda sun samu tsari ne daga Allah Maɗaukaki wanda ya rubuta musu cikin Alƙur'ani. Allah yana gaya mana cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ga kowace al'umma da ta shuɗe daga cikinku mun sanya musu shari'a da tsari da tafarki da za su bi, wanda in suka bi wannan tsarin al'amuran rayuwarsu za ta tafi musu daidai. To irin waɗannan ayoyi suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora mana wajibci a hadisi na yi wa shugaba ɗa'a. Yana cewa man ata'a amiri faqad ata'ani, duk wanda ya yi ma shugaba na biyayya to ni yawa biyayya. Kuma wa man asa amiri faqad asani, duk wanda ya saba wa shugaba na to ni ya saba wa, hakika ya saba mini. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai, sai yake ba su labarin za a yi shugabanni nan gaba waɗanda ba sa tausayin su, ba sa ba ku kuma hakkinku. Sai wani ya ɗaga hannu ya ce to da me za ka umurce mu ya manzon Allah? Ya ce ku yi musu ɗa'a. A wata riwayar aka ce cewa ya yi to ya Rasulullahi, idan har ba za su yi tausayin mu ba, ba za su ba mu haƙoƙin mu ba, ba za mu ja da su ba, mu musu tawaye? Annabi ya ce a'a, ku yi musu biyayya matukan suna tsaye da sallah cikin ku. A wata riwayar kuma aka ce da me za ka ba mu umarni? Ya ce ku yi musu ɗa'a, ku ba su haƙoƙinsu, ku ku nemi haƙoƙinku a wurin Allah. Abdullahi ibn Abbas ya taho Iraki, ya iske jama'a suna ta kawo masa kuka na gwamnan Iraki wanda ake ce da shi Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi a zamanin daular Abdulmalik bin Marwan bin al-Hakam. Sai suke ce da shi, me za ka umurce mu za mu yi masa tawaye? Ya ce kul, matukan yana sallah a cikinku ku bi masa ɗa'a 100%, ku nemi hakkinku wurin Allah, kar ku ja da shi. Sai ga babban tabi'in nan wanda yake shahararre Abu Hanifa, a zamaninsa yana raye a cikin garin Kufa, a lokacin bai wuce shekara 18 ko 20 ba. Yana da yara guda biyu, ɗiya mace da ɗa namiji, namijin shine babba. Sai alƙali na garin Kufa ya yanke wa wata mata hukunci. Sai ɗalibai suka zo suka tambayi Abu Hanifa, ɗaliban ilimi da suka zo ɗaukan karatu, suka ce ya shaikhana, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Sai ce to alƙalin nan ya yi kuskure a abubuwa guda shida. Daga cikin shida ya ce idan haddi biyu yana kan mutum ba a yi masa lokaci guda. Na biyu ya ce idan an yi ɗayan sai a jira sai ranar da ya warke a kuma yin ɗaya. Ya ce na uku ba a yin haddi a cikin masallaci sai dai a waje. Ya ce na huɗu ba a wa mace haddi tana tsaye, domin wanda aka yi ma wannan hukuncin mace ce alƙalin ya yi wa hukunci. Ya ce ba a wa mace haddi tana tsaye sai dai tana zanne. To, a taƙaice kenan saboda lokacin kaɗan ne. A nan sai shi alƙali da ya ji labari sai ya kai ƙara zuwa ga gwamnan Kufa. Yake ce da gwamna ga fa abin da Abu Hanifa malamin nan da ke karantarwa a cikin garin Kufa ya kawo ya yi amsa fatawa, duk sanda na yi hukunci to sai ya warware hukunci na. Sai gwamna ya aika wa da Abu Hanifa sanarwa da umarni cewa daga yau ba mu yadda ka sake amsa tambaya a ƙasar Iraki ba ma baki ɗaya, ba ma Kufa kawai ba. Abin da zai baka mamaki ya ƙara nuna maka ɗa'a musulunci ne, addini ne, mana ma shugabanni. Sai Abu Hanifa ya dawo ya ce ya gode. Da ya dawo gida yana zanne, ‘yarsa ƙaraman nan sai ta zo ta ce, baba na da fatawa, na yi azumi sai ina jin jini yana fita ta cikin haƙorana, sai ina tsirtarwa, yaya matsayin azumina, ya karye ne ko bai karye ba? Ya ce, ‘yata, ta ce na'am, gwamnati ta hana ni amsa fatawa a ƙasar Iraki, ni mai ɗa'a ne gare ta, ga ƙani ga yayanki nan ya san fatawan, ki tambaye shi shine ya baki amsa. Jama'a ku saurari wannan bayani da kyau. Mai Abu Hanifa ke karantarwa addini tsantsa wanda ya karanta a bakin sahabban Annabi sama da 70. Musulunci ne tsantsa yake karantarwa. Aka ce kar ya sake amsa fatawa akan musulunci, kuma ya ce ya yi ɗa'a. Kuma ɗa'ar, ka dubi ɗa'an, hatta a cikin gidansa ma yarsa ta tambaye shi, wanda babu wanda zai san ya amsa sai dai Allah da ya yi shi. Amma saboda sanin cewa ɗa'a umarni ne na Allah, sai yake ce mata shi mai yin ɗa'a ne, ba zai saba umarnin shugaba ba, ta tambayi yayanta. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ko da shugabanka ya kama ka, ya samu ka nemi dukiyarka da karan kanka, ka je kai aikin wahala ka tara dukiyar, mallakar ka ce, taka ce, halaliyanka da guminka ka tara, sai ya zo ya ƙwace, ya ɗauki sanda ya daki bayanka, ya nemi ya karya, ya ƙwace dukiyar. Annabi ya ce ka mai biyayya, ati amiraka wa in daraba zaharaka wa akhadha malak. Annabi ya ce kai wa shugabanka biyayya, ko ya ƙwace dukiyarka, ya daki bayanka a kai, kai masa biyayya, kar ka ja da shi, ka je dai ka nemi hakkinka wurin Allah. A wani hadisin ya ce kai ko da dukiyarka ɗin ne ya ƙwace, hakkinka ne ya ajiye a gabansa kana gani yana ci, aka ce annabi ya ce kai masa biyayya, kar ka yadda ka mai tawaye ka ja da shi. To abin fahimta sai mu dawo mu duba menene yasa ake ta cewa kamar shugaban biyayya, kar ka saba, kar ka saban nan ne. Daga ciki za mu fahimci akwai al'amura kamar haka. Na farko, idan ka ce za ka ja da shi, to farkon wuya kai ne za ka sha. Na biyu, idan ka sha wuyar zai iya kaiwa ga shan wuyan. Na biyu zai iya jawo maka rasa ranka, ko rasa wata gaban jikinka, ko rasa wani abin amfaninka. Karatu kake yi, ƙila ya zamanto an rufe ka, ka rasa wannan lokaci. Ko a'a, kana da iyalai, ya zamanto an riƙe ka sun shiga cikin matsalar abin da za su ci. Ko a'a, ya zamanto wani kasuwancinka ko wani hanyoyin nemanka sun toshe. Duk dai wuyar kanka za ta dawo a farko. Sa'annan na uku, za ka jawo ma wanda bai ji ba bai gani ba, shi ma ya shiga cikin matsala. Sa'annan na huɗu, A wannan lokacin da za ka yi mai tawaye, to zai iya yiwuwa ka shige gona da iri, a samu waɗansu al'amuran da za su kasance sun saɓa wa musulunci ma ƙarara sun shigo ciki. Misali, ba yadda za a yi a ce an fita zanga-zanga ko da ta lumana ce ba a cuɗanya da mata da maza ba. Ba yadda za a yi a ce mace ba ta ɗaga sauti ba. Ba yadda za a yi a ce ba ka ganta ta ganka ba. Ƙila ma a yi gogayya da juna, ƙila a yi rungumen meniya, ƙila ta kai ga yin batsa. Garin saɓa ma shugaba ka jawo wani babban laifi wanda zai kai ka ga kaba'iri. Baicin haka akwai tauye hakkin al'umma. Za ku iya toshe hanya, ya zamanto hanya ne ta gwamnati wanda an yi ta babba don motoci su bi, sai ku zo da ƙafa ku toshe. Mai zuwa wanda shi bai san hawa ba bai san sauka ba, kun daƙile masa aiki. Ƙila wata ko wani bai da lafiya za a kai shi asibiti, kun tare hanya, dalilin haka ya cika a hanya ba a isa ba. Ko wata za ta haihu, ku haifo da matsala kafin a samu daman a huce a je ga asibiti ta haihu ko ta mutu. Irin waɗannan tauye haƙƙin yana da yawa. Kaga a nan har ila yau kun shigo da wani sabon laifi, wai garin cewa kuna ƙoƙarin ku ƙwato hakkin kanku. Bayan haka tana iya yiwuwa a samu waɗanda suke zaune gari banza su shigo cikinku, dama hakan suke nema. Daga nan sai su shiga warwason kayan al'umma. Kun tare ma wani ƙofan shagonsa, su zo su kwashe kaya. Daga nan su fasa su kwashe na al'umma. Wanda ya zo ya yi initiating wannan abin, to fa duk wanda suka shiga ciki yana suna da commission na kayan al'umma da cutar da al'umma da ɓata lokacin al'umma da suka yi da matsaloli da suka jawo al'umma. Tana iya yiwuwa ya jawo ga a sa doka, kowa ya zo hucewa sai an bincike shi, sai an yi kaza, sai an yi kaza, kun shigar da jama'a wahala. Tana iya yiwuwa a sa dokan ba za ma a fita ba, wani kuwa sai ya fitan ne zai je ya yi aikin ƙarfin da zai ci. Sannan kun zo kun shigar da shi masifa da iyalansa da yunwa. Wanda kuma yunwa idan akwai a gwaje, hatta aikin hajji ya sauka akan mai arzikin gwajen ya koma ya ci da mutane. Ibnul Arabi ya fita zai tafi aikin hajji da shi da mutum bakwai. Sai ya iske wata yarinya budurwa da hijabi a cikin juji, sai hankalinsa ya koma kanta saboda ya ga sifar addini. Kamar yadda Allah ya gaya mana, muminai maza da muminai mata sashe su masoya juna ne, da ganinta sai ya ji tausayinta. Sai ya ga ta ɗauki mushen kaza ta tusa cikin hijabinta, sai ya sauri ya tsaye da ita. Ya karanto mata aya, baki san Allah ya hana ba ne? Ta ce kamar yaya? Ya ce baki karanta ba Allah ya ce hurrimat alaikumul maitata. Maitatu ko maitata, su dai maluman karatu su san yadda yake. Sai ta ce a'a. Ka karasa ayar mana. Ya ce a'a, ai muhallu shahid ake nema. Ta ce to bari in karasar ma, a sai mahaddaciya ce. Ta kai masa har ƙarshe inda Allah ya ce faman bi turra fi makhmasatin ko faman bi turra ghayra baghin wala adin fala ithma alai. Wanda ya shiga cikin tsananin matsi, fi makhmasatin, na tsananin yunwa, kuma ba ya fita don sabon Allah ko guje ma iyaye ko guje wa mai gidansa ba ko guje ma shugabansa ba, ya fita ne neman halaliyansa, yunwa ya shige shi, to mun halatta masa ya ci mushe. Yace kina so ki ce kina cikin wahala ne? Tace to kaɗan daga cikin tarihi na. Mahaifina da mahaifiyata sun rasu, ni ce kuma babba a gida. Ƙannena ba ni da ƙarfin da zan nema musu abinci, kuma ba su da ƙarfin su neman makansu don yara ƙanana ne. Wannan mushen idan na same shi zan je ne na gyara na bai ma yaran, ni na haƙura kafin na fita in samu nawa in na ga sun ƙoshi. Kuma ba zan iya zuwa in yi roƙo ba, saboda ina ganin hakan ƙasƙanci ne. Sai ya fashe da kuka ya ce ku taho ga aikin da ya fi aikin hajji, mu ceci ran mumini. Gaba ɗaya suka ɗebi dukiyarsu suka bata, guzurin nasu suka bata. Ya ɗauki sunanta da adireshinta ya kai wa Amirul Muminin, aka shiga aika musu abinci. To a sai kaga a dalilin wannan doka sai a sa muku dokan babu fita mai suna kafiyu. Wataƙila wani a wannan lokacin zai shiga tsananin yunwa. A lokacin da za a yi fita zanga-zangan nan, wani kuma a lokacin zai iya dakan wani ya sare shi wajen ɗiban dukiyarsa, zai iya buge wani ya raunata shi. Balle kuma irin abin da ya faru a Najeriya. Tushen wannan zanga-zangan ba mutanen kirki ne suka ƙirƙiro shi ba. Asalin ma inyamurai ne Da manufar cewa idan an yi zanga-zanga a jihohi 10, to ya kai a saukar da shugaban ƙasa, a ce ya sauka. Kai mutumin arewa mai hankali, inyamurin da ya kashe maka Sardauna, ya kashe ma Tafawa Balewa, ya kashe maka Murtala, mutanen da ke ƙoƙarin gina Najeriya ta zan wani abu, shine zai zo ya yi abu har ka kwaikwaye shi? To ya jama'a, wannan abu da aka yi shi, babu shakka an saba ma ƙa'idar shari'ar musulunci. Kuma an yi warwason kayan gwamnati, an farfasa kuma wuraren gwamnati, a wasu wuraren ma har ma da wuraren ofis-ofis na 'yan sanda an farfasa, an ƙone, an jidi makamai, an ɗauka za a yi faɗa da gwamnati. To yau ina waɗanda suka fito suka yi? Ina suke yau? Shiru. Don kai wai an ce kada hukuma ya yi aikin ƙarfi a kanka. To ya jama'a, babu shakka wanda ya kuskure ya je ya ɗebi dukiyar nan ta gwamnati ya ce ai tasa ce, an ce a bashi, ba a bashi ba zai ɗauka da ƙarfi, ya ɗauka, ya yi sata. Dangaren dai dukiyan babanka kana ga akwai gado, to idan ya batta ka je ka ɗauka, ka sauka sata ne. Saboda haka sun yi hukuncin su hukuncin ɓarayi ne. Sannan bai isa ga nan ba fa, sai da suka bi mallakan mutane, suka yi ta fasa wa mutane shaguna, suka yi ta kwashe wa mutane dukiyarsu. Bai tsaya ga nan ba, suka bi makarantu, suna fasa makarantu, suna kwashe kwamfutoci, wai da sunan zanga-zanga. Waɗannan ɓarayi ne, ‘yan ɓata gari ne, ‘yan zaune gari banza ne, ba su aikata abin da musulunci ya yi umarni ba. Musulunci bai goyi bayan wannan ba, kuma musulunci bai bar su ba. A musulunci tilas a zaƙulo su, tilas a zantar da abin da ya dace a kansu domin maganta na gaba. Abin da zan ja hankali kuma a nan ga hukuma, musamman hukuma na tsaro, idan akwai shugaba, to akwai wasu abubuwa da shugaba ke yi wanda ba sai ya fito ya gaya maka ƙarara ba. Wani lokacin da ido zai yi magana, wani da hannu, wani da baki, wani da ƙafa, ishara kawai. Shugaban ƙasa ya ce kar a yi amfani da ƙarfi a kan 'yan zanga-zanga. A nan ana nufin fa kenan kar a yi harbi a kashe su. Amma fa me abin fahimta a ƙarƙashin haka? Matuƙan ba su nemi su ɓarnatar da dukiyan ƙasa da ta al'umma ba. In suka nemi su yi haka, to ba 'yan ƙasa ba ne, maɓarnata ne, sai a hallaka su a gama da su, ƙasa ta zanna lafiya. Wannan shine abin da ake so a fahimta, ba kuma su zo su yi warwason dukiyan al'umma, su riƙa razana al'umma a anguwa, suna yawo da adduna da wuƙaƙe da kayan faɗa ba. Wanda musulmi da musulmi ma in kuna tsaye cewa aka yi haramun ne ka zare makami a gabansa yana kallo. Balle kuma bai ma sani ba kai ku shigo gari. Abin ma bai tsaya ba, wai har da mata a ciki. Wani ma ya je ɗauka an sako buhu ya faɗi kan bayansa ya karya shi, a nan ya mutu bai tashi ba. Wata ta ɗauki buhun wai za ta goya a baya a sai da ɗanta ta haɗa ta matse. Ta ka duba irin wannan fitina da musibar. Wata maganin ɗiban an sassara ta, ga ta budurwa, hannuwanta nan duk an daddatsa su suna jini. Yanzu ga shi musibar ta kai ga in ka je yadda ake ba da labari suna tare a sel, to ko babu komai dai ai suna shan wuya. Wataƙila wani dalilin mutuwarsa kenan. Wasu an shigar da su prison, sun shigar da kansu matsala, sun shigar da dangi matsala. Wasu suna zube hakan nan in ka gansu kaman kaji, sun jawo wa kansu fitina. To saboda haka zanga-zanga da rashin ɗa'a ma shugabanci haramun ne a addinin musulunci kai tsaye. Babu abin da ya fi girma a musulunci kamar ɗa'a ma shugaba. Ai idan kai ɗa'an ba shi kai ma ɗa'a ba, Allah da ya ce ka yi shi kai wa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu Abadharil Gifari a cikin masallaci yana kwance. Ya yi bacci, annabi ya zunguri kafansa ya tashi, ya ce, ya Abadharri, yaya aka yi? Ya ce, wallahi Rasulullahi, na yi ɗan nazari na, na yi wuridi na, sai bacci ya ɗauke ni. Ya ce, to idan kwamitin masallacin nan suka taho suka ce ba sa son ka bar musu masallaci saboda kana yawan bacci fa? Ya ce, sai na koma ɗakin Ka'aba. Ya ce, to idan na can ba suka fidda kafa? Ya ce, sai na koma Baitul Maqdis. Ya ce, to idan na can ma suka fidda kafa? Ya ce, sai na shaɗa mara na hau bayan doki na da makami, duk inda na je ana jihadi in tafi, na riƙa yin jihadi har ranar da na bar duniya.
Ya ce, "Ba ka so in nuna ma aikin da ya fi wannan?" Ya ce, "Ina so." Ya ce, "Ka koma ka zanna ƙarƙashin shugabanka. Ya baka umarni cikin dare ko rana ka yi ba tare da tantama ko ja ba." Ya ce, "Wannan ya fi abin da kai kake nufin za ka yi ɗin nan." Abazar ya ce, "Daga wannan lokaci ina zanne bana rabuwa da Annabi, duk umarni ina fatan a ce ni za a bawa. Duk wahalan umarnin zan yi." Ya ce, "Daga nan na koma bayan Annabi gun na Abubakar." To ku duba yadda suke ƙoƙarin su zamanto masu yin ɗa'a. Ai idan kai kayi ma Allah ne ɗa'a, sanda ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya fidda maka da hakkinka, shi Allah ya san ta inda zai yi ya fidda ma da hakkinka. Zai iya gyara shugaban, zai iya kau da shi ya kawo wanda zai baka hakkinka, abin nan da aka tauye ma ɗin ya ɗauko ya baka in kana tunanin haka ɗin ne. Amma muddin ka fito ka ce za ka karɓan ma kanka, baka yarda da abin da Allah ya ce ka yi ba ta bakin manzonsa sallallahu alaihi wasallama, sai ya barka da dabararka a gani. To yanzu ga abin da an ka yi. An ce wasu su dawar ɗin ma ba komai, ina tsammani wasu sun gagara dawarwa, sai mutum gashi ya ɗiban fa, amma sai ya fitar dole ya zubar a ƙofar gida, ya ruga kuma ya gudu. Shi bai ci ba, shi ta zama masa kaya, shi bai samu natsuwa ba. Hatta a nan Girei Local Government, DPO ya zo nan ya gaya mini a masallacin Juma'a, a gaya wa al'umma, duk wanda ya san ya ɗauki dukiyan al'umma fa ya maida, ba abin da za a masa, ya mayar kawai. Amma jama'a kowa ya tsorata. Da ya ji hukuman ne sai ya je ya ajiye, sai ya gudu, ba zai kai gunsu ba. Ko mai anguwansa baya iya kaiwa, sai ya ajiye a ƙofa ko ya ajiye a bakin hanya, shi ma sai ya afaka ba a ganinsa fa. Nan ne zai je ajiye ko ɗan cikin dare haka ko da asusu ba, sai ya jefar sai ya gudu. Sai an zo a tsinta a kasa gane waye kawo, nan sai a fara neman mai anguwa, nan kuma sai a nemo yan bijilante, daga nan sai a nemi yan sanda, sai a ce to a kai can. Ka san baka kai komai baka tashi ka ce wai he wai ɗume na wiya waɗai ɗiso. Kai baka kai komai baka ce kai ma za ka yi, a sai dama baka san ka kai ba. To saboda haka ya jama'a, duk wanda ya ƙi bin abin da Allah ya ce, to wallahi sai ya ga abin da baya so. Kasancewan darasin dama ba mai tsawo ba ne, za mu yi shi ne takaitacce yadda ba zai ɗauki nauyi da yawa ba, al'umma za su sauke shi su saurare shi. Amma shugabanni akasari idan ka ga irin wannan yana faruwa, to ba a rasa inda shugabanni suka ɗan samu kuskure, to su kuma sai su koma su yi dubi inda suka ga akwai kuskure sai su yi gyara. Shi shugaba ba a fita a yi masa gyara a kan mimbarin wa'azi ka riƙa cewa ya yi kaza ya gyara. Kuma ba a tsine ma shugaba, kuma ba a yi masa mummunan addu'a. Iyaka abin da Alƙur'ani ya gaya mana a nan cikin Suratul Jathiya, wa qul lil ladhina amanu, qul lil ladhina amanu ko yaghfiru lil ladhina la yarjuna ayyamallahi liyajziya qauman bima kanu ya'malun. A roƙa musu Allah ne ya shirye su ya ɗora su akan daidai. Wannan shine abin da aka yi mana umarni. Mu yi wa shugabanninmu addu'a Allah ya shiryar da su ya ɗora su akan daidai. Idan suka gyaru shi ake buƙata. Idan kana da dama, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kamar yadda mai wa Imamu Tirmizi ya kawo a cikin sunaninsa, yake cewa a wannan hadisin, idan har shugaba ya samu kuskure, kuma kai ka hango wannan kuskuren, to ka yi ƙoƙari idan kana da daman ganawa da shi, ku gana. Sigan hadisin ya ce ka riƙe hannunsa ku koma gefe, babu mai jin ku ba mai ganin ku, sai ka gaya masa kuskurensa. Idan ya yarda ya gyara, abin da ake nema ya samu. Idan ya ƙi, Annabi ya ce ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma. Sai ka ja bakinka ka yi shiru, ba kuma ka zo ka ce ai mun gaya masa ya gyara ya ƙi, an yi masa nasiha ya ƙi gyarawa, to tunda ba zai gyara ba to zai gamu da mu. Wannan ba ɗa'a ba ce ta musulunci. Shugaba ya wuce haka. Shugaban ƙasa ne, gwamna ne shi, a'a ciyaman ne shi, kansila ne shi, basarake ne shi, shugaban malamai ne na addini, ko shugaba ne na agaji ko na gudanarwa ko makamancin haka, tafiyan ɗaya ne, sun wuce haka. Kai mu dubo mana nan a sallah, idan limami ya ƙara raka'a, kuka yi ta yi masa subhanallah ko ya samu matsala ba ya ƙara raka'an ba, aka yi ta yi masa subhanallah ya ƙi ya dawo, kuka yi kuka yi ya ƙi, kuka yi kuka yi ya ƙi, Aka ce duk ku tashi ku bi shi, kar ku yadda ku ja da shi, duk ku tashi ku bi shi, kar ku ja da shi. Wannan shine abin da ake magana. Mun fahimta? Wannan shine abin da ake nuna mana. Har kullum ɗa'a ma shugaba, wannan shine kawai zaman lafiyar al'umma. Kuma wallahi yana daga cikin abin da ya zaunar da Najeriya lafiya. Wannan ɗa'ar yana daga ciki. Duk wuraren da suka kasa haƙuri, suka kasa yin ɗa'a, sai su shiga matsala. Idan da wata ƙasa ce fitinar Boko Haram ya shiga ta haka, a tada bom a masallaci, asibiti, kasuwa, a kama mace da jarirai da manya a yi ta yanka, a ƙone mutane, a jefa cikin rijiya, cikin kogi, a soya nama a ci, a ɗebi jinin a tara a sha a sayar, a rusa gidaje, a kashe wasu, a ɗebi shanunsu. Sa'an nan a kife gari a yi ta kashe su. Haka kawai wata kabila ta ce ai ƙasar nan ƙasarmu ne, kun zo kun yi mana arziki a ƙasarmu, ta kife ku da kasa da sara da suka. Wallahi da wata ƙasa ce da ta wargaje. Wallahi da ta wargaje. Amma ɗa'a ma shugabanni da aka yi ta wa'azi, ku yi ɗa'a, kar ku fita sallah a yi ɗa'a, kar ku yi sallan juma'a ma a yi ɗa'a, kar ku fita waje ku zauna a gida a yi ɗa'a. Komai suka ce ku yi ɗa'a, ai duk ƙoƙarin da ka fito ɗin ne, to baka fiton ba, duk yanda mai faɗa da kai yake so dole ya haƙura. In ka haƙura ka gaya ma wanda ya fi shi, shi kuma sai ya karɓan ma hakkinka. Saboda haka haƙuri ya zo a Alƙur'ani wurare sama da 100. Allah ya maimaita kalmar haƙuri. Amma dukka al'umma ba su sun kasa fahimtar wannan. Saboda haka Allah ka ɗora mu akan daidai. Wannan ɗa'a da aka umurce mu mu yi, Allah ka ƙara ganar da mu muhimmancinta. Ba wai jarunta ba ne a ce wai don gwamnatin siyasa ce ka fito gidan rediyo ko ka shiga gidan jarida ko ka shiga midiya kana aibanta shugabanka, kana faɗan laifukansa, kana caccakansa, wai a ce wannan shine jarumi, baya tsoro, yana gaya musu gaskiya. Ba shine jaruntaka ba. Wannan rashin jarunta ne, kuma wannan tarwatsa al'umma ne, kuma wannan tawaye ma shugabanci ne. Saboda kawai shugabanni sun yi shiru sun barka ka leƙa, kana tsammanin in wani shugaban ne ka isa ka fita ka ce ka yi maganar ne? Wani ya fita ya yi mana a zamanin wani. A zamanin da suka gabata, ko zamanin Obasanjo ko zamanin Jonathan, mutum ya fita mana ya ce zai yi zanga-zangan haka ya gani ya ƙona abun al'umma ya sha in ya sha. Don kawai an samu shugaba mai tausayi wanda duk abin da kuka ga dama ku yi yana tausaya wa al'umma. To gaskiya jami'an tsaro wannan ya zama musu darasi. Kame hannuwansu da suka yi, abun sai bai tsaya ba har ya kai ga kashe musu suma mutane. Ashe kamata ya yi su yi tsari mai kyau kamar yadda waɗansu jihohi suka yi, musamman jihar Nasarawa, da suka ji wannan labari su sai suka yi wani tsari mai kyau. Duk wuraren da dukiyar gwamnati ke, inda da can an san an ajiye mutane biyar biyar masu tsaro, lokacin da wannan fitina ya taso na warwason kayan al'umma, sai aka mayar da mutum 95 biyar jami'an tsaro. Kowa aka ba shi dama ya yi tsayuwa irin na ban tsoro, wanda da ka bullo ka ce wannan zai kashe. Su kuma ogogin suka fita suka tara jama'a, suka yi sanarwa ga shugabannin matasa da sarakuna da al'umman gari. Duk wanda ya kuskure ya ce ya fita da nufin zanga-zanga zai je wannan barna, to wallahi ku tabbatar gawansa za ta dawo. Ina tsammani ko tsuntsu bai gitta ba. Duk jihohin nan an yi barna, amma ka binciki can ka ji shiru malam. Hatta inyamurai sun yi shige, mota mota sun shiga garin, sun je har Government House suka yi ɓadda sawu, aka gane su, aka yi ƙoƙarin daduman su, malam sun bata sun bar gari. Shiru gari ba wanda ya yi barna, ana zaune lafiya. To a sai ya kamata jami'an tsaro su fahimci in an ce kaza to kas su sake, in sun sake barnan ba za ta tsaya kan talaka ko kan dukiyar gwamnati ba, sai su yi wa mutane barnan abin da zai kai ga asaran biliyoyin dukiya da kuma rayuka har ila yau. Kuma rayukan ba zai tsaya kan civilian ba, har ma kan masu uniform ɗin.
Saboda haka ina fata jami'an tsaro su ma su kula da yadda ya dace, sarakuna ma su kula, sannan al'umman gari idan sun ga ana barna suna da daman su hana, su hana, kar su bari. Ba inda aka ce don kun ga ana barna ku yi shiru ku bari, a'a. Kamar yanzu yadda ya faru a nan wajenmu, yaran da suka shigo suke barna ba 'yan yaranmu ne na nan ba, tarowa suka yi daga can wani yanki daban, sai suka yi gangami da mashuna da napep sun fi mutum 100 da wuƙaƙe da adduna suka shigo mana gari, suka je suka fasa gonan wani, suka riƙa ɗiban kifi, suka tuttuge masa pipe a abin nan water pump ya kai huɗu, suka rinka warwaso. Lokacin da jama'an gari suka ankara, sai samari suka haɗa kai nan take, aka tare su, aka yi ba ta kashi, aka ƙwato dukiyar nan malam, aka ba su kashi malam, su ma suka ji jiki, abinda suka kwashe suka gagara tafiya da shi, wuraren da suka zo za su kai hari kamar makarantu, aka tattare nan ma aka ba su kashi, suka gane ba su da wayo, da kansu suka yi tarwatsewa malam, tarwatsewan da Larabawa ke cewa tafarraqu aidi saba'a, sun tarwatse irin tarwatsewan saba'awa. Wannan yayi haka, abin da Bahaushe ke cewa watsewan zabbi, na faɗuwa ya faɗi, mai karyewa ya karye, wanda aka sa mai wuka ya shiga, aka tattara sauran aka kai su station. Yan sanda kuma suka zo su ba da haɗin kai malam, aka haɗu aka kakkame su, sai suka kasa yin barna suka tafi. To kaga al'umman gari suna da rawa da za su taka, wanda wannan ya sa hakiminmu, Allah ya masa albarka, na nan garin Gire ya ji daɗin wannan al'amari, ya fita ya yaba wa samari, ya yaba ma hukumar 'yan sanda, ya sa kuma aka sanar a masallatayya na Juma'a yana godiya. Shi ma DPO ya zo ya yi godiya, ya bi anguwa anguwa ya yi godiya, ya sa aka sake sanarwa a juma'o'i ya yi godiya, wanda aka fi saninsa da Singam, DPO mu na Gire. Sa'an nan akwai waɗansu manyan gari irin su Dr. Salihu, su ma suka turo nasu godiya da yabawa da jinjinawa ga al'umma. Kaga wannan abu ne mai kyau, yana da kyau in ana yin haka to za a rage irin waɗannan barna. Allah ya ɗora mu a daidai. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.